Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. Rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari, yana cikin danja sosai. Kowane irin tuhuma ake yin mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta. Diagnosis ta ce a yi, ba a yi treating ɗinta ba. Sunana Barista AU Haji, ni ne jagora da ke suke tsaya ma na lauyoyi da suke tsaya ma Murja Ibrahim Kunya a shari'an da ake yi da ita a gaban shari'a court da ke Kwana Hudu PRP na jihar Kano.
A baya Kun yi bayani akan cewar kun je asibiti domin ku samu ganinta, amma kamar asibitin sun muku turjiya, ba ku samu ganinta ba. Zuwa yanzu wani hali ake ciki?
To, ɗazu mun samu labari daga tushe mai ƙarfi cewa ga Murja an wuce da ita zuwa Dawanau. So muka ba mi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya muka kama hanyar tafiya asibitin Dawanau. To, Allah cikin ikonsa, kafin mu ƙarasa sai aka kuma kira mu cewa gashi an fito da ita, za a dawo da ita asibitin Nasarawa. So muka dawo asibitin Nasarawa. Dawowar mu ke da wuya muka haɗu da muka jira tunda ba su riga sun ƙaraso ba. Muka tsaya suka ƙaraso, an zo da ita a ambulance da jiniya. Aka sauke ta a nan ɗin ma ba su bar mu mun ganta ba. Suka ce mana suna zuwa, za su shiga su wani uzuri tukuna. Ba mu damu ba, muka ce to ba damuwa. Muna tsaye a nan suka gama duk abin da za su yi, aka shiga da ita ciki. Muka haɗu da ƙanin mahaifiyarta wanda yake ya ƙara gaya mana cewa ga tataɓurzan da aka yi da ita, an yi ƙoƙarin a tilasta yin mata allura a asibitin Dawanau da aka je da ita, amma ta ƙi yadda. Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. So a wannan yanayin da ake ciki, client ɗinmu muna ganin abin da matakin da ita wannan asibiti ko kuma ita hukumar da ke kula da asibitoci na jihar Kano ta ɗauka, wannan abun kuskure ne, domin rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari, yana cikin danja sosai. Kowane irin tuhuma ake yin mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta.
To misali
Diagnosis ta ce a yi, ba a yi treating ɗinta ba. Diagnosis kotu ta ce a yi.
Na.
So wannan ko menene, ita da 'yan uwanta suna da kuma lauyoyinta suna da haƙƙi su samu rahoto na menene bincike da ya nuna na sakamakon binciken da suka yi. Ko da ma mu kaddara cewa abin da suke yi suna yi ne saboda suna ganin akwai oda ta kotu, to wannan bai hana ta ƙarƙashin dokoki da ke kula da harkar medical law, bai hana ta sanin cewa menene abin da aka binciko dangane da ita ba, sannan kuma a gaya mata, a sanar da ita.
Ba wa ganin misali kamar su asibiti sun yi amfani da umarnin kotu na cewar a je asibitin a duba ƙwaƙwalwarta ne yasa kuma su matakinsu na ma'aikatan asibiti suka cewa wanda za su fara yi tukuna kafin a je ga gudan ƙwaƙwalwarta ta misali?
Ai idan sun yi bincike rahoto za su kawo, ba za su ce yanzu za mu yi treating ba ne, rahoto ne za su kawo. Wannan ita kanta wannan matsayin da gwaji za a yi, ai abin da kotu ce a gwada kenan.
Kenan gwaji kenan za a fara yi tukuna.
Wanda kuma shi kanshi wannan matsayar da kotu da ta ce amma je a gwada din, muna ganin wannan abun ya saba ma doka. Domin me? A mataki na shari'a akwai matakin da kawo matsala na rashin lafiya na hauka ba hurumin kotu ba ne, hurumi ne na wanda ake tuhuma, na matuhumi ne. Shine zai ce yanzu ni ba ni da lafiya na ƙwaƙwalwa, saboda haka ba za a yi min shari'a ba.
To amma gashi kun ce har ta shaƙe wuyan shi wanda ake zargin shi ne zai aure ta.
Wato ba in mun ce ta in mun ce ta ta riƙe shi muke magana, muna nufin ta riƙe shi dan neman ceto, domin shari'a ba fin ƙarfi ba ne.
Ba ganin misali ba ganin kan misali yana cewa Na'am. Na'am. Hakan bai nuna misali kamar ko tana da matsalar ƙwaƙwalwa ba ne yasa ta yi haka.
Ba haka ba ne, wato neman ceto saboda ana ƙoƙari ne da ƙarfi da yaji a tilasta ta, a yakice ta, a tafi da ita a je a yi mata abin da ba ta so. Kuma ƙarƙashin dokokinmu na ƙasa ba yanda za a yi kai treating patient ɗinka ta wannan hanyar.
Yanzu meye matakin da za ku ɗauka zuwa yanzu?
Wannan matakin da za mu ɗauka yanzu, muna sanar da duniya cewa rayuwar client ɗin yana cikin hatsari, domin ba mu san menene yanzu abin da za a iya mata ba a cikin wannan daren zuwa safe, ba mu san me zai iya faruwa ba. So a wannan koken da muka samu na gaggawa ta hannun ƙanin mahaifiyarta, wanda kuma muna tare da shi a nan wurin, so muna ganin cewa duk abin da ya samu client ɗinmu, To lallai ba za mu bari ba, za mu ɗauki mataki na doka. Kuma a yanzu ɗin akwai shiri da muke yi wanda kuma muna kammalawa ba da jimawa ba, in Allah ya da shi ma za ku sani. So a ƙarshe abin da muke cewa shine kowane irin tuhuma ake yi ma Murja, wannan tuhuman bai hana ta haƙƙi na lauyoyi ba, bai kuma hana ta sanin menene abin da ake bincikawa a lafiyance dangane da ita ba.